Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda yake bisa al'adar mu. To yau ma ga mun zo muku da wani sabon labari mai suna Miji Goma. Wai Hausa suka ce ba uba goma ba ne. Miji Goma wallafar Sadiya Abdulrazak ne, kuma kun san dai marubuciyar tamu ita ma alhamdulillah Allah ya hore mata rubutu. Dan ita ce marubuciyar Zuciyar Mace, Wutar Ƙaiƙayi da Walakin Wani Auren da kuma Iya Ruwa, har ma da Matar Shigi. Yanzu kuma ga ta da Miji Goma. To da fatan za ku kasance da ni domin jin waɗannan mazaje 10. Shin mace ɗaya ce ta aure su? Ko kuma kwatanta su ta yi da kwatankwacin wata halayya ta maza? Bismillahi Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na ɗaya. Dare mahutar bawa, ta wata fuska kuma rigar mugu. Wani lokaci ne da dubban mutane suke samun damar ajiye haƙarƙarinsu bayan shafe tsawon awanni cikin yini suna gwagwarmayar rayuwa, walau ta waje ko ta cikin gida. A daren yau, ba haka kalma take a wajen Maryam ba, domin kuwa bata damu da nisan zangon da lambobin agogo suka yi ba. A lokacin da ta tashi mijinta suke ta zabga tijara cikin talatainin dare. Sakamakon binciken da ta yi a wayarsa ta ga bidiyon banza, inda a ce kishi cuta ne, to za ta iya cewa ita dai shine kaɗai cutarta. Wacce ta wujijjiga ta, ta zabtare jarumtarta, ta kuma rufe ido wajen yanka mijin nata kaza rashin daraja su haɗu su fige ta tare. Maryam, idan kika sake danganta da kalmar mazinaci a bakin aurenki, na faɗa miki yau na siyo wayar. Ban zauna na bincike ta. A matuƙa harzike ta katse mijin nata da faɗan, an faɗa ɗin mazinaci. Sai me idan ka sake ni? Ai ba a bakinka na fara jin kalmar saki ba. Kuma ba ta damuna. Dan miji goma ba uba goma ba ne. Ya ce tabbas wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Babu abin da ba a faɗa min ba kafin na aure ki, na cewar ba kya zaman aure, kuma ba za ki iya ba har abada. Amma tsautsayi da ƙaddarar wannan cikin na jikin naki yasa na ƙi saurara. Ta ce kama daina kala ƙaddara sharri, ka ce dai saboda son zuciyarka ka aure ni, duk kuwa da tsanar da tsohuwarka ta yi min. Ya ce Maryam, ki je na sake ki saki ɗaya. Ta ce tabbatar min kake ko ku saki ka ƙara akan saki. Ka san dai tunda ka lankaya min kalmar kiran ka mazinaci da mutuwa auren ban fasa ba. Na sake furta maka. Saki na farko ya tabbata, yanzu kuma ka sake yin ɗaya, biyu kenan, saura igiya ɗaya. Duk da ko ka mayar da ni ba koma zan yi ba, domin jaki shi yake maimaita aji. A fusace ce dama wani tsautsayi ne zai saka na mai da ke. Ki fice min daga gida kafin na shayar da ke mamaki. Ta yi wata dariyar rainin hankali, ta ce he he, amma ba ƙarfe 3 dare ka auro ni ba ko? Sannan a wajen ɗaurin auren ba a ce mini zaka sake ni na koma gidanmu 3 na dare ba. Ya ce ki fice min daga gida tun kafin zuciya ta ɗebe ni in yi ɓatacciya. To don Allah idan ta ɗebe ka ɗin kar ta sauke ka sai ka kashe ni. Wallahi idan ba uwa ta Hansatu ce ta taso daga kabari ba, babu wanda ya isa saka ni in bar gidan nan a yau. Nasiru ya yi kwafa ya bar mata ɗakin. Ya shiga falo ya kwanta a doguwar kujera, yana ji a ransa ta ci darajar tsohon cikin da ke jikinta. Da sai ya lakaɗa mata mugun duka samfarin tashi ki sha kunu. Ya nadama auren Maryam, duk da dama abu ne da ya tsammata, amma bai san girman rashin kirkinta ya kai haka ba, sai da ya aure ta zama ya zama. Yau dai da haƙurinsa ta ƙure shi, mai afkuwa ta afku. Ita kuwa Maryam baccinta ta kwanta hankali kwance, don wannan shine karo na uku da ta ji kalmar saki daga bakin miji. Ko na farko bai ɗaɗa ta da ƙasa ba, balantana kuma wannan da za a ce abin ya zama jiki. Har makara ta yi sallah asuba saboda dama shi ke tashinta. Ƙarfe 6 ta yi sallah, ta shiga kicin ta dafa indomi da shayi, ta cika cikinta, sannan ta koma ɗaki ta haɗa kayanta. Ta kusa gama ta kira wayar babarta, tana ɗaga ta ce babarmu, za a sami mai mota kuwa? Daga can ɓangaren uwan ta tashi zaune tana cewa Maryam me kike nufi? Maryam ta ce ya sake ni jiya tsakar dare. Uwani ta ji farin ciki ya yi diran mikiya a zuciyarta. Ta ce maza hanzarta ki haɗa kayanki, yanzu zan fita na samo mai mota. Duk wanda ya rasa ki shi ya asara. Maryam ta yi murmushi tana ƙara jin ƙaunar babar tasu. Ta ƙarasa haɗa kayan. Tana wanka ta ji tsayuwar mota tare da bugun gida. Sai kuma sallamar Lami da Dije, ƙawayen babarmu na kurkusa. Ta fito tana musu sannu da zuwa. Suka shiga kwashe kaya, mai mota ya shigo yana taya su, suka fita da kayan gado. Sai a lokacin Nasiru da ke falo ya fito, ya same ta ranta fes tana saka kaya. Ga kayansa da ta juye cikin babban rigarsa, wacce ya fita ɗaurin aurensu da ita. Ta ajiye masa su a gefe. Ransa ɓace ce ina takarduna? Ta ce suna ciki har takalma. Kwafa kawai ya fice daga gidan, zuciyarsa a dagule.
A ƙofar gida ya zauna har suka gama kwashe kayan tsaf. Maryam ta fito ta yi tsaye a kansa da ƙaton cikinta. Ta ce, "Nasiru, ya za a yi da batun cikin nan? Jaririn zan kawo maka bayan na haihu ko kuwa ciniki zami ka dinga biya na ina shayar maka da shi?" Ya ce, "Allah ya sauke ki lafiya, sai a san abin yi." Bai jira cewa ta bai shiga gidan ya saka sakata. Ɗakunan wayan babu komai sai ƙunshin kayansa. Ya fara tunanin yawa ina zai kwana. Katifa zai fito ya shimfiɗa ko kuma tabarma. Gaba ɗaya ji tsanar gidan ta kama shi tun ma kafin a je ko ina. Tabbas mutum rahama ne, ko da ba zaman lafiya kuke yi ba. Ya kullo gidan ya tafi gidansu don sanarwa iyayensa, wanda ya san ba za su tausaya masa ba, sai dai su bi shi da Allah ya ƙara. Tun da tun farko sun nuna masa Maryam ɗin ba mata aure ba ce, ya ce ya ji ya gani. A ɓangaren Maryam, da gudu uwan ta tare ta ta rungume ta tana, "'Yata ta dawo kusa da ni. Wallahi Maryam, ko 'ya'yan da na haifa a cikina ba na yi musu san da nake miki, saboda kin fi su bin umarni na sau da ƙafa. Zo ki huta ki sanar da ni abin da ya faru." Cike da ƙaunar baba tasu ta bi ta ɗaki. Uwan ta ce, "Kwanta ki huta, bari in taya su shigar da kayan. Ai kina kira na ce to ban ga ta zama ba. Na tashi na share ɗakin ki tas. Bari na sako miki ɗumaman tuwo." Maryam ta ce, "A ƙoshe nake babu mu, sai da na yi girki na ci. Cikin kayan ma akwai kayan abinci da yawa. Dan shekaran jiya yayo mana siyayya wata. Na kwaso su duka ko a shana ban bari ba." Uwan ta ce, "Allah ya miki albarka ‘yata. Duk wanda ya rasa ki yayi asara. Wallahi har mamaki ne da kullum kike ƙara kyau da zama matar manya nake. Banda kin ce ma kina so, kuma ni ina son farin cikin ki. Dama ina ke ina Nasiru. Waye uban sama?" Daga haka ta fita ta shiga ɗakin Maryam ɗin don taya aminanta aiki. Maryam ta aje hijabinta ta miƙe ƙafa. Wannan ne karo na biyu da aurenta ya mutu da ciki. San ba ta jin nadama, ba ta ɗauki mutuwa aure a bakin komai ba. Tunda ba ta fuskantar tsangwama a gida kuma ba ta nemi wani abu ta rasa ba, kamar yadda ta ji an ce zawara suna fuskantar wannan ƙalubalen. Ta yunƙura ta tashi don zuwa ta taya su aiki, don ta ga har yanzu babu tasu bata shigo ba, shaida ba su gama ba. Ta fito ta ga labulen ɗakin a sake. Saura ta biyu ta shiga ɗakin ta ji suna magana ƙasa-ƙasa. Maryam tana da wata al'ada ta laɓe. Wannan duk wanda ya zauna da ita tabbas zai santa akan haka. Yanzu ma laɓewar ta daidai sanda babar tasu take cewa, "Lami, wallahi Maryam ta yi ta aure aure kenan. Alƙawari na ɗauka ba za ta taɓa zaman aure ba. Wannan ba na uku ba ne? Ku ci gaba da taya ni lissafi. Sai ta yi aure 10 muddin ina raye. Wannan ce kaɗai fansar da zan ɗauka na cin amana da uwarta ta yi min. Ina ma Hansatu tana raye ta ga yadda ita za ta zame wa maza kamar ban ɗakin kasuwa." Sai suka saki shewa, Lami tana cewa, "Wallahi uwa ni baki da dama." Wani irin tashin hankali ne ya rufto wa Maryam. Da kyar ta ja kafa ta koma ɗaki ta zauna jagob. Wani irin sanyi jikinta ya har ma zuciyarta. Ta shiga tariyo maganganun masoyiyar baba tasu, tana yi musu wankin su kola mai inganci. Baba nan tasu dai mai kirki da ƙaunarta, wacce ta sha cewa ta fiye mata mahaifiyarta tunda bata girma da ita ba. Ashe wannan ƙaunata ta a gare ta duka ta bogice? Ta shiga tunanin me yasa za ta yanke mata wannan hukuncin. Ashe burin kashe mata rayuwa take yi, take yaudarata da sunan inganta mata rayuwa. Ba kasafai Maryam ta fiye yin nadama a kurakuranta ba, amma yau ta ji nadama biyo baba su. A hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta shiga tunanin mafita. Yanzu ya za ta yi da wannan bita kullun da ake binta da shi? Tabbas za a ce ba baba su ce ta yi mata wannan abun ba, da tuni yanzu wata magana ake ba wannan ba. Sanin hali ya fi sanin kama. Babarsu ita ce malamarta a duk wani halinta na rashin mutunci, don haka ba za ta iya kara da ita ba. To ta ina ma za ta fara? Tana cikin wannan tunani ta je tana yi wa ƙawayenta sallama da godiya. Ta shigo ɗakin ta kalli Maryam shekeke ta ce, "Maryama, ba dai damuwa kike ba saboda mutuwa aure?" Hawayen da bata tsammata bane suka sauko mata. Wani ta dafe ƙirji tana faɗin, "Yau na ga muguwar shekara, in ji kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi. Ke Maryam, da gaske mutuwar auren kike yi wa kuka tun daga yanzu?" Ta ƙarasa magana tana zama a kusa da ita. Ta kamo hannunta ta ce, "Maryam, wai ina huɗu ba ta a gare ki ne? Ko yanzu kin ajiye magana ta miji 10 ba uba 10 ba ne? Uwar me Nasirin yake da shi da har zaki kuka rashin shi a rayuwarki?" Maryam tana danne zuciyarta don ta yi alƙawarin ba za ta bari babarsu ta san ta san da manufarta ba. Ta ce, "Babu komai babu mu. Wallahi tausayin ɗan da zan haifa kawai nake yi. Al'amin yana ce yana rayuwa ba tare da ni ba. Wannan ma haka ce za ta faru da shi. A ce na ta haɗa wa ‘ya'yana ‘yan uba?" Wani ta ce, "Au, ke wannan ne kaɗai tunaninki? To menene ‘yan uban? Ke matsala kuke samu da naki ‘yan uban? Ke uwa ce, addu'arki kaɗai ‘ya'yanki suke buƙata.
Matuƙar su ma kin ɗora su a tarbiyyar da na ɗora ki ta jajircewa da ƙwatarwa kai 'yancin rayuwa, wallahi ba za su yi kuka rashin uwa ba. Kamar yadda ke ma bana fatan ki yi shi ko bayan raina. Maryam ta ce, haka ne babanmu, na gode, bara na je na kwanta. Ta tashi ta fita, Uwana ta bi ta da kallo tana mamaki da fargaba abin da ya sanyaya mata jiki. Kwanciya ta je ta shiga tunanin baya. Ta tuna ranar aurenta na farko da huɗubar babarsa a gare ta. Kowace amarya, musamman ma wacce ta kasance budurwa da aka yi mata auren fari, takan shiga damuwa da jin kewar rabuwa da gidansu da iyayenta a ranar da za a kai ta ɗakin mijinta. Takan yi kuka ko da kuwa tana son wanda za ta aura ɗin. Jikinta ya sanyi, har ma wata takan ji dama ba ta yi auren ba. Sabanin Maryam, da har yanzu da ta samu labarin motocin ɗaukata ita da 'yan rakiyarta sun zo, garau take jinta. Babu wata fargabar shiga sabuwar rayuwa ko wani ƙalubalen da za ta iya fuskanta a gidan aurenta. Babu ruwanta da kewar iyayenta, don ita ba mutum bace mai sa abu a rai, sabga gabanta kawai take. Dan Allah Maryam, ki saka mayafinki ki rufe fuskarki. Gashi nan za a kai ki wajen baba ya miki nasiha. Cewa ƙawarta Aisha tana miƙo mata mayafinta. Ta ce, wai ni kan Aisha, shi rufe fuskar nan dole ne wai? Baban zan ji kunya ko kuma shi Nazifin da ya aure ni? Ita dai a haka ta yafa mata mayafin tana dariya. Daidai lokacin kuma ‘yan uwa suka zo suka ɗaga ta don su kai ta gaban baba. Nasiha sosai baba ya zage yana yi mata, kanta a sunkuye tana sauraron shi. Kalamansa suna shiga ta nan suna fita ta can. Domin duk wata nasiha da ta gamsu da ita a rayuwar aure, masoyiyar babarsa ta gama yi mata ita. Maryam, ki riƙe wannan kalmar da zan sanar da ke, riƙo ba na wasa ba. Miji 10 ba uba 10 ba ne. Ita rayuwar aure ba a yi ta don kunci da tauye haƙi ba. Ba a yi ta don haihuwa da renon 'ya'ya kaɗai ba. Sai don samun 'yancin kai da soyayya daga wajen miji. Duk macen da mijinta ya yi wani abu da ke nuna bata isa a wajen shi ba, ko kuma ya kalli wata macen bayan ita, to tabbas sunanta bora. Da a kira ki da bora kuwa gara a kira ki da bazawara. Saboda haka ina baki shawara kar ki sake ki ɗauki raini daga wajen miji ko danginsa. Ko da hakan zai sila mutuwa aurenki. Ni fa da a ce ki wuni ɗaya a gidan aurenki cikin baƙin ciki, gara a ce kin yi auren wuni ɗaya mijin ya sake ki. Don haka ki ɗaura ɗamarar samarwa kanki aji da ‘yanci daga wajen mijinki. Zawarci ba komai ba ne. Maryam, ba dai kuka kike ba? Muryar yaya Sunusi ta ziyarci kunnanta, yana tambayar ta da mamaki da kuma izgili. Ta ɗago ta buɗe fuska da soyayyun idanunta fes, ta ce, kukan me zan yi ya Sunusi? Kawai dai na rufe fuskar ne. Ta ƙarasa magana da gadara tana juya masa kai gefe. Ya ce, ai ni na yi zaton kuka kike. In ce uban wa zaki wa? Wannan aure dai Allah ya ba da zaman lafiya kawai. Amma Nazifi ya ɗauko dala da gammo. Baba ya ce, Sunusi, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru mana. Maryam, tashi ki je, Allah ya kai ki a sa'a. Suka tashi aka yi ɗakin babarsu da ita. Tana zaune cikin ƙawayenta, ta zauna kusa da ita, ta kama hannunta ta ce, babar mu zan tafi. Ta yi murmushi ta ce, Maryam, duk wata nasiha da zan yi miki ai na gama ta. Kar dai ki zubar da karatuna kawai shine fata na. Ta kawo bakinta sai tunkunanta ta ce, miji 10 ba uba 10 ba ne. Ta gyaɗa mata kai cike da gamsuwa tana murmushi, yayin da matan ɗakin suke bin su da kallon burgewa na ƙauna da ke tsakaninsu da babarsu wacce ba ta ɓoyewa, har kullum ‘ya'yanta ƙawayenta ne. Ita ta ja mata mayafin ta rufe mata fuska aka fitar da ita waje. Aka sa ta a mota lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba, aka tafi da ita gidan mijinta, wanda ya kasance zaɓinta. Domin da cikin samarin da suka nuna mata so, Nazifi ne yake daidai da ra'ayinta. Ba don komai ba, sai dan shine mai sauka akan ra'ayinsa ya bi nata ra'ayin ko da baya so. Shine mai yi mata biyayya da kwantar da kai kamar uwarsa, sakamakon santa da ya zame masa kamar wata jarabar rayuwa. ‘Yan kai amarya da rakiya ango kowa ya watse. Wannan washe bakin da wasu kalaman soyayya bai damu Maryam ba. Burinta kawai ta ji dalilin da ya sa ya rufe wani ɗaki guda ɗaya a cikin gidan, wanda tunda aka jejjere ya ce musu banda ɗakin nan. Ta sauko daga kan gadon da take zaune ta fice. Yabo bayan ta yana cewa, alaula zaki? Tana ƙarewa gidan kallo ta ce, a'a, ina ganin yanayin gidan ne. Ɗakuna uku ne, sai kicin da ban ɗaki a tsakar gida. Ɗaya aka saka mata gado, ɗaya kujerunta. Ta ce, ni kan Nazifi, wannan ɗakin da ka ce masu jere ban da shi, menene a cikinsa ne? Ko aure za ka ƙara? Ya yi dariya ya ce, a haba dai aure. Ko auren zan ƙara ai dai kin san ba yanzu ba. Kuma idan haka ne ma me zai hana ki saka kayanki? Sai auren ya kusa sannan sai ki kwashe. Ya yi wata dariya ya ce, to ballantana ma ban da ra'ayin ƙara aure. Ai ba irin ki ake wa kishiya ba, my love. Maryam ta taɓe baki ta ce, ni dai baka bani amsa tambaya ta ba. Me yasa ka kulle?
Ko turaka ka ce ai dai ka buɗe ko labule ne na saka maka. Ya ce a'a ma wallahi ba turaka ba ce. Ki yi haƙuri ban faɗa miki ba. Dama gogo ce za ta dawo nan da zama. Dan ma ba a gama ginin da wuri ba ne, da sai ta riga mu tarewa. Yanzu kuma da ta ga abin ya zo dab, sai ta ce idan an gama biki kin tare sai ta dawo. Wani abu ya daki zuciyar Maryam. Wai ita yake nufi ta zauna gida ɗaya da uwar miji? Tun tana amarya? Ta ce wai kana nufin da gogo za mu zauna? To inda take da me ya same shi? Ya ce aikin san dama gidan haya ne. Ina da burin gina mata gida. To da na ci rabin ginin nan na ce mata nata ne. Sai ta ce sam, ita dai na aure na tare. Idan ya so sai na bata ɗaki ɗaya ta zauna. Gobe za ta da insha Allah. Kamar wacce aka fusgi zancen daga bakinta ta ce kuma tun gobe? Ya ji tambayar ta yi masa ba daɗi. Da alama dai Maryam ba ta maraba da mahaifiyarsa. Ya ce to ai da yake dama ita kaɗai ce a gidan. Sai wata jikar ta ‘yar yayana, ita kuma yarinya ce. Kin ga tare muke kwana a gida. Yanzu kuma bana nan. Akwai dai ƙanwata wacce take makarantar kwana. Kin ga yanzu sai ita kaɗai. Ba na son barinta ita kaɗai a gida. Shi yasa na ce gobe sai ta taho. Maryam ta jinjina kai ta ce to Allah ya kai mu. Ya amsa da amin my love. Ki yi alaula, ni ma bari na yi. Ta ce a'a, ni na yi sallah isha yanzun nan. Ya ce to ai ta godiyar Allah za mu yi ko? Ta ce ka bari dai goben ma yi. Ya ƙara cewa da dai kin daure mun yi yau ɗin. Dan ina cike da ɗokin kasancewa da amaryata. Kin ga ya kamata mu fara gabatar da sallah tun da sunna ce. Maryam ta kyaɓe fuska kamar mai kyamar wani abu. Ta ce wallahi kar ma ka sa rai. Dan yau a gajiye nake, sai dai mu bar wa gobe. Ransa bai so ba, amma baya son takura mata. Da haka ya ce yau da goben duk ɗaya ne, ni bari na yana wa nafila. Ya ɗauki buta ya shiga ban ɗaki, ita kuma ta koma ɗaki da sauri. Ta ɗauki wayarta ta kira babarsu. Tana ɗaga ta ce mata Maryam lafiya ko a daren nan? Maryam ta ce babu mu kin ji wata sabuwa. Wai ashe wannan ɗakin da ya kulle na babar shi ne. A nan gidan za ta dawo da zama. Wani ta dafe ƙirji ta ce na shiga uku. Me kika ce Maryam? Hauka ake? To wallahi biki sami gidan zama ba. Kada ma ki miƙe ƙafa. Yata Mardiya da ke kwance tana shirin yin bacci ta ce haba babarmu. Yanzu Maryam ɗin da aka kai yau kowa yana murnar ta yi aure kike cewa wai bata sami gidan zama ba? Me ta ce miki? Wani ta ce Maryam ki kwanta kin ji? Gobe za mu yi waya. Akwai 'yan sa ido a ɗakin. Ta kashe waya tana tsuke fuska. Mardiya ta tashi zaune tana cewa wai me ta kira ki ta ce miki ne? Wani ta ce Mardiya ba na son shiga shara ba shanu, ina ruwanki? Mardiya ta ce gaskiya da ruwana. Ya za a yi a ce awanni da kaita ta fara kiranki tana kawo miki korafi? Ke kuma ai bai kamata tun yanzu ki ce mata wai bata sami gidan zama ba. Ki duba fa ki ga duk mun yi aure, sai ita kaɗai ce fa a gidan nan. Ana ta murna ita ma ta yi, sai ki ƙarfafa mata gwiwa ta zauna. Me ya faru ma wai? Wani ta ce Mardiya me kike nufi ne? Na fa fi ku damuwar ganin Maryam ta yi aure ta zauna. Gani ne kamar bata dace ba. Wai ashe wannan ɗakin da kuka ce ya ce ban da shi a jere, baba shi ce za ta dawo ta zauna. Mardiya ta ce to sai me? Ita Naziya da take zaune da uwar mijinta a gida ɗaya menene ya same ta? Ta ce babu komai, amma ita kinga kowa da ɓangaren shi. Ita kuma Maryam ga ɗaki ga ɗaki fa suke, suna shaƙan numfashin juna. Akan idanta fa za su shiga wanka su fito. Ko leda ya shigo da ita idanta a kai. To kuwa ina za su more amarci? Mardiya ta yi ‘yar dariya ta ce ta ina za su shaƙi numfashin juna su da ba ɗaki ɗaya za su kwana ba. Wani ta ce ke da Allah ce rufe min baki, ko da baku san komai ba. Mardiya ta koma ta kwanta tana faɗin Allah dai ya kyauta. A ɓangaren Maryam amarya haka suka kwana tana tunanin irin zaman da za su yi da mahaifiyarsa. Da yake babu nisa tsakanin gidansa da gidansu Nazifi, ta san mahaifiyar tashi. Sai dai ta ƙamaimai ba za ta ce ga halinta ba, don da su kaɗai ne a gidansu, balantana wani ya ga wani hali nata mara kyau. Ita dai ta saka a ranta babu ruwanta da babu shi, tunda ba a kanta za ta zauna ba, kowa ya ta kansa. Sai dai fa ba za ta ɗauki raini ba. Duk abin da ta ga an mata ba daidai ba, ba za ta yi shiru ba. Dan gidan aurenta ne, tana da cikakken ‘yancinta. Gwaggo ta ja girmanta, ita ma ta ja ƙanƙantarta. Haka shi ma Nazifi ya kwana da tunanin Allah ya ba su zaman lafiya da fahimtar juna a zamansu da Gwaggo. Yana son Gwaggo, yana kuma son Maryam. Don haka dole zai yi wa kowa adalci don ganin sun zauna lafiya. Washe gari da safe suna cikin karyawa sai ga kiran Gwaggo. Ya ɗaga suka gaisa, ta ce Nazifi ka manta da mu. Ka tafi aiki ne? Ya ce a'a, ina gida, yanzu dai zan fito. Ta ce ikon Allah, yanzu ƙarfe 9 kana gida Nazifi? Daga yin aure jiya za ka watsar da aikinka kenan? To ni dai na shirya ina jiranka. Ya ce to gani nan zuwa.
Maryam tana jiyo sautin muryar gogon da tattaunawarsu. Ta jinjina kai kawai tana ayyana lalle wannan tsohuwa a tsaye take. To ai kuwa muddin tare za su zauna, dole sai ta zauna da ita. Zama dirshan ma kuwa. Tabɗijan. Anya daga yanayin gogon nan za a wanye kalau kuwa? Ita ma Maryam ɗin ga ta ba kan wallasa ba. To ku dai ci gaba da bi na domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.